Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Bello Yabo ya fito a karon farko ya yi magana a kan halin da ake ciki a Najeriya na matsin rayuwa wanda ta kai ga talakawa mutane matasa suna iƙirarin za su tafi zanga-zanga, wanda ta kai ga malamai, wasu daga cikin malamai da suke cewa kada a yi zanga-zanga, talakawa wasu daga cikin 'yan zanga-zanga suka fita fusata suka gaggaya musu baƙaƙen maganganu. Da farko dai Sheikh Bello Yabo ya kira ga matasa da cewa su guji gaya wa ba malamai baƙaƙen maganganu da zagin malamai, saboda wannan ba shi da amfani, zai iya kai mutum ga halaka, domin cin naman malami, domin naman malami guba ne. Baya ga haka, Sheikh Bello Yabo ya fito ya kira da cewa shi bai ce a yi zanga-zanga ba kuma bai ce kada a yi ba, masu yi Allah ya ba su sa'a, duba da halin da ake ciki, inda ya ƙara da cewa malamai su yi ƙoƙari su faɗa wa shugabanni gaskiya, su yi wa shugabanni wa'azi akan halin da ake ciki, ba 'yan zanga-zanga za a yi wa wa'azi ba, su 'yan zanga-zanga hali ne ya kai su ga haka, suna jin yunwa, yunwa tana damun mutane. Shi mai jin yunwa ba a yi masa wa'azi, ko ka yi masa wa'azi ba zai ji ba. Shugabanni ne ya kamata a yi musu wa'azi su kawo ƙarshen wannan abubuwa da ake ciki, su za su ba da mafita. A kasance tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken bayanin da Sheikh Bello Yabo ya yi.
Daga cikin waɗanda a haƙƙi a girmama akwai malamai. An ka girmama malaman boko masu karantar da biology da chemistry, balle mai karantar da addini. Wanda ya karantar da biology ya taimake ka kai matsayin ka ɗalibi ko bai taimake ka ba? Ya taimake ka. To ina ga wanda ya koya ma risala, da wanda ya koya ma biology ko chemistry ko physics, ko English ko accounting, da wanda ya koya ma risala, gare ka karanci risala ko Izziya ko lahalari ma, balle hadisan manzon Allah, gare shi kai Bulugul Maram, gare shi kai Riyadus Salihina, gare shi kai littafi kaza, gare shi kai littafi kaza. In ka haɗu da wancan mallamin boko ha girmama shi, amma wanga tun da baya da kuɗi ba ha girmama shi. Wani irin kai gare ka? Allah ya shirya da mu. To in an girmama malaman boko, to malaman addini min babu aula. Shi wancan ilimin sana'a ne yake koyar da kai, sana'a kuma iyaka amfanin ta gare ka nan duniya. Shi ko wannan duniya da lahira ce yake gyara ma, ya gyara ma duniyar ka, ya gyara ma lahirar ka. Ashe cikin biyun wane ne fi taimaka ma? Wanda ya gyara ma duniyar da lahira, shi shi cancanta a girma. Amma yau ba waɗanda ake wulakantarwa kamar malaman addini. Duk wani shaiɗanin yaro ta kadari ɗan TikTok ko ɗan fim ko ɗan social media ya kwasu shara, za ka iska ga wani malami yake. Ko a yi fim, a yi a katun na wani malami da wata buguyar sifa, ko a yi rubutu game da shi. Haka dai ga sunan dai malaman addini. Yau mutuncin malaman addini ya zama arha. To muna roƙon Allah ya shirya da mu. Ku kame bakunan ku daga cin mutuncin malaman addini. Nama malaman addini guba ne, duk wanda ya ci sai ya mutu. Guba in ka sha guba ba mutu ba kashe ka ta kai ba. To haka nama malaman addini yake. Don a kama kanku daga cin mutuncin su. Allah ya shirya da mu. In don zanga-zanga kuma shege ya fasa ga hili nan. Akwai wanda aka ce kai ya hito. Su ma malaman salo gare su, wai ba kai ku cewa kaɗai, don Allah ku ƙyale su. Ai biyu ce, to wa za ka shiga mawaɗa? Talakawan Najeriya za ka shiga mawaɗa da kusan ciwon kansu, ko daga azzaluman shugabanni za ka shiga mawaɗa? Shi yasa ka gani har yanzu ban ce ko ƙala ba. Daɗa ko zuwa gaba in ce ko haka za ta zarcewa. Ni har yanzu ban samu abin cewa ba. Don su ne talakawa, ni na yi losing confidence gare su. Shugabanni kuma da ma ba mu tare. Da ma mun san inda mun ka ajiye su. Ina fata kun fahimta.
To abinda addu'a mu, Allah ka shirye da mu. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Fitina farkon ta an ka sani, ba a san ƙarshen ta ba. To Allah ka zaunar da mu lafiya. Mun ga abin da ya faru wasu ƙasashe, ba mu fatar Najeriya ta zan haka. Don haka ku yi annaya, duk da yake kun ce peaceful ta lumana ko zanga-zanga ta lumana. To abin da ba ku gano ba, akwai waɗanda su ba 'yan lumana ba ne. Sai su biyo bayan ku, ku 'yan lumana, su yi abin da ba na lumana ba. To shi yake gudu. Amma dai muna nan muna yi muku addu'a. Allah ka sa a yi lafiya kuma a ƙare lafiya. Kuma Allah shi ba da nasara in har an yi, to Allah ka sa waɗanda za a yi saboda su su saurara kuma abin ya yi tasiri. Gyara ake so, da mu da ku da duk wanda an Najeriya yau ya san halin da Najeriya take ciki. Kuma kowa ya san akwai buƙatar gyara. Shugabanni da wasa mallamai a ta can a yi ta propaganda, a yi ta propaganda, wannan propaganda ta mallamai ba ta yi. Mai jin yunwa bai jin wa'azi. In mutum na jin yunwa, wa'azi an ka ce ka fara mai ko ka bashi abinci. Samu abin da ka bashi, hanji yana kuka, kana wa'azi takaicin ka ma ya ji. Ka cika shi da surutu. Don haka cewa wai mallamai sai su ba zanga zanga wa'azi, ba wa'azi aka yi musu ba. Ku ya kamata a wa'azi, ku shugabanni. Ku yi ƙoƙari abubuwan da yaran nan sun kalisa fa, a yi ƙoƙari ku yi su da sauri. Ku zaɓi wasu muhimmai a gudanar da su, a tabbatar da gaske kuke yi, shikenan. Amma wallahi mallamai in ba ku yi annabi sai kun sha kashi. Haushin Tinubu na faɗawa bisa kanku. Don haka kama baku nan ku. Allah ya shirya da mu. Don mu tafi. Amma dai ni ban ce ai ban ce ka ai ba. Da mutane sun yi ta bugo mai in ce matasa an ka ce ina cikin matasa. Na wuce shekaru matasa yanzu, ni da tijo nake. Amma dai in za su yi mana musu addu'a, Allah shi ba su nasara kuma ya sa ai lafiya ƙare lafiya. Allah ya shirya da mu. To sai
To alhamdulillah, ‘yan uwa, shahararren malamin nan na Izala kenan, Sheikh Bello Yabo, a yayin da a karon farko ya fito ya bayani ya maganta akan halin da ake ciki a Najeriya. A cikin maganganun Sheikh Bello Yabo akwai maganganun da ya kamata a duba, wanda darasi ne ya kamata a ɗauka a kan maganganun da ya yi. Da farko ya yi bayan magana akan cewa a daina zagin malamai, a daina gaya malamai magana, a guji yin wannan, wannan hatsari ne ba ƙarami ba. Malami addini shine wanda zai koyar da kai addini, ilimin da za ka san Allah, ka san addinin ka, ya koyar da kai tun daga tushe, tun daga alari, ya ɗauko ya koyar da kai yacce za ka iya ibadar ka, ya gyara maka rayuwarka dai a taƙaice, ya gyara maka rayuwarka ta duniya da ta lahira. Kaga dole ka girmama shi. In ka ce za ka zage shi kana cikin hatsari, in ka ce za ka gaya mai magana kana cikin hatsari. Cin naman malamai guba ne. To akwai abin duba a wannan maganar. Yanzu kamar ya ce Sheikh Bello Yabo ya faɗi wannan maganar, ina ga kuma wa'anda suke zagin malaman da suka karantar da su, su suka fara koyar da su yaya musulunci yake, amma daga baya da sun zo sun girma sun bunƙasa sun canja sun je wata makaranta sun dawo daban, suke ganin malaman nan ba a komai ba, suke zuwa su kira su ce 'yan bidi'a ne, mushrikai. Su kuma wannan ina za su sa kansu? Su kuma wannan maganganun da suke yi wa, ina za su sa wannan maganganun? Kaga Malam Bello Yabo malamin Izala ne. To a yin Wahabiya, Salafa, in Izala da yawa akwai waɗanda suke zagin malaman ɗariƙa, suke kafirta su, suke ce musu 'yan bidi'a ne. Kuma asali tun farko tun daga tushe wa'annan su suka fara ɗora su akan hanyar doron musulunci, suka koyar da su yacce za su yi addinin. Amma da zarar mutum ya ɓalle ya ji ya fita ya je ya yi wata karatu daban ya dawo, sai ya zo ya dinga ganin wa'annan kafirai ne. Su yanzu wa'annan ya za a ce da su? To a wannan dai mai hankali zai gane. Sannan bayan nan Ya yi magana a kan cewa malamai ba shugabanni za a yi wa wa'azi, ba masu zanga-zanga ba, saboda masu zanga-zanga yunwa ce take cin su. Mai jin yunwa kuma ko kayan wasu in kana masa wa'azi ma haushinka yake ji. Saboda haka a yi wa shugabanni wa'azi, a gaya masu gaskiya. Sitiyarin tattalin arzikin talakawa yana hannunsu. A fito da hanyoyin da za a nema, za a sama wa mutane sauƙin arziki, sauƙin rayuwa. Hanyoyin da duk hanyoyin da mutane da abubuwan da ya tilasta wa mutane za su fito zanga-zangan nan, a fito a ba kawo mafita, a yi maganin su, a maganinta. Wannan magana ta Bello Yabo gaskiya ce, wannan haka yake. Wannan yana ɗaya daga cikin magana ta gaskiya, dalilin da isa wasu suke jin haushin malamai. Duk malamin da ya fito ya ce kada a yi zanga-zanga, za ka ji ana jin haushinsa. Tunda mutum yana jin yunwa ƙiri-ƙiri, yana gani zai yi mutuwar tsaye, ya rasa mafita. Duk inda zai kaɗa ya kaɗa ya kaɗa, yana gani mafita ta ƙi sa ƙaruwa, tsadar rayuwa da yunwa tana ƙara ta'azzara. To kuma shi yana gani kamar wannan zanga-zanga ita ce mafita a tare da shi. Ka zo ka ce kada ya zanga-zanga, yana jin yunwa. Kaga wannan ko da malamai suna kan gaskiya, tunda yana halin yunwa shi gani zai yi kawai ba a kyauta mai ba. Kaga ya kamata a yi wa shugabanni dama, a fito kawai a gaya wa shugabanni gaskiya ta hanyoyin da za a ba, hanyoyin da suka kawo result ɗin a yi zanga-zangan, sai a yi maganin su, wanda shi ne kawai a yi maganin a kawo a abubuwan da zai sa a kawo sauƙin rayuwa, a kawo ta kawai shi ne mafita. Wannan magana ta gaskiya kenan. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwa da suke faruwa na tsadar rayuwa a Najeriya da yunwa a Najeriya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.